Ne mana alkawarin cewa zan sake yin subscription na TradingView Premium ɗina. Zan nuna muku yadda za ku samu premium version ɗin nan for as low as $1, a maimako ku biya $60 ko kuma ce $49.95 ko kuma $14.59 da sauransu. Maimakon ku biya haka nan, zai zama cewa za ku biya just $1. Sometimes kuma ba su ma kan taɓa $1 ɗin. Wani lokacin kuma in ma sun taɓa $1 ɗin, za su zo su dawo ma mutum da wannan $1 ɗin. So it depends akan card da kai using ko kuma bank da kake using. It depends akan yadda wannan abin yake a system. But I believe the let's say mu ce duka wannan abin nan, instead of spending huge amounts nan, za mu yi spending just $1, and which $1 is less than 1000 naira, da za mu samu wanda zai zama cewa we can get a lot of features na TradingView da ba mu da shi. But kafin nuna mana yadda za mu samu wayannan features na TradingView da kuma yadda za mu yi upgrading nashi, zan nuna mana some abubuwa, features wayanda in muka yi subscribing to premium version din, abubuwan da za mu samu kuma da amfanin su sosai da sosai. Na farko, abu na farko, kamar yadda muke gani a jikin chart nan, za ku ga cewa most especially wanda suke using TradingView a kan system nasu, za ga cewa sometimes za ku dinga ganin kuna amfani da shi, za ga wannan advert ɗin nan yana fitowa. Wani lokacin ko ka cire advert ɗin, za ga zai zo zai nuna a nan ƙasa ɗin nan, still zai zo ya ƙara fitowa. In ka zo kai clicking kuma, sai muga cewa ya ƙara appearing a jikin chart namu. So abu na farko kenan, in kana on a premium version, ba za ka dinga ganin wayannan adverts ɗin nan ba, ba za su dinga yin popping up a jikin chart naka ba. Abu na biyu kuma shine, sometimes za mu ga cewa in muka zo wurin adding indicator, za mu iya adding indicator guda biyu zuwa uku ne kawai a free version din. Maybe for example a ce trader ne wanda yake using a lot of indicators, kamar indicators guda biyar ko shida ko 10 haka. Sometimes bai da daman da zai yi apply, zai yi putting wayannan indicators nan duka a chart nashi, sai dai ya sa guda uku nan kawai, and wanda maybe guda uku nan they will not satisfy him based on abubuwan da yake nema. Though ba mu using indicator, but ko kuma ce limit na indicator da muke using at least guda uku ne, kuma wanda shi ma still za mu iya putting nashi. But amma if you want to put multiple indicators, in ka ce za ka putting more than three indicators, za mu ga cewa ba za su bari mu put multiple indicators ba, saboda muna on a free version. So in kai upgrading to premium version ɗin nan, za ku iya putting multiple indicators, har indicators kusan guda 20 ko more than 20 indicators, I believe, on your chart. Wannan shine second advantage na premium version na TradingView. The third advantage kuma shine, let's take for example you are a scalper who is dealing with a lower time frame, maybe 1 minute time frame. So mun san cewa muna on a free version, the lowest time frame da za mu iya zuwa is the 1 minute time frame. 1 minute time frame shine lowest time frame da za mu iya zuwa. But amma kan mu manta, a TradingView akwai seconds time frame, akwai 30 seconds, 15 seconds, 5 seconds, har 1 second time frame akwai, har 1 second time frame akwai. So amma in muka ce mu clicking, mu ce let's take for example mu ce mu je 30 seconds ma. In muka ce 30 seconds, zai nuna mana, zai ce see the market seconds by seconds, zai nuna mana sai mun yi upgrading. Kamar yadda muke gani, sai mun yi upgrading, abin da zai ce mana kenan. In muka yi tapping into seconds time frame, zai dawo da mu daily time frame, saboda ba mu da damar da za mu je seconds time frame sai in mun yi upgrading to premium version. So in kai upgrade to premium version, za ka yi zuwa har 1 seconds time frame domin ka duba mai chart ɗin yake yi seconds by seconds. So an muka yi upgrading zuwa a premium version, zai ba mu damar da za mu iya locating duka wa'annan time frames ɗin nan. So wannan shine third advantage na premium version. The fourth advantage kuma shine za mu iya samun alerts. Maybe for example mu ce muna trading ne, sai muna da kila supply a wani level nan, but amma market ɗin nan is around this level. So muna so ko da a ce ba mu nan a jikin chart ɗinmu, market ɗinmu ya kawo nan wurin nan, ya yi tapping supply ɗin nan, ya yi alerting namu, ya sanar da mu a text message namu, I mean a email namu, ya sanar da mu, ya yi popping up a wayan mu, ya notifying namu da cewa okay, price mu yanzu nan is on supply level. So da ya zama cewa mun shigo chart mu duba abin da muke nema, mai looking for entries, ko kuma duk wani abu da dama muka sa a wannan alert nan, for any reason ya zama cewa mun dawo mun gani. So in muna using free version a wurin nan, za mu iya sa alert guda ɗaya ne. Ba za mu iya sa more than one alert ba a free version. But amma in muka yi upgrading to premium version, za mu iya sa multiple alerts. I think on the Pro version za mu iya sa 14 alert, while on the premium version za mu iya sa har kusan 400 alerts. So mun ka duba nan, za mu ga cewa is an added advantage mana cewa yadda za mu iya putting multiple alerts a jikin chart ɗinmu. So sannan sai another advantage na premium version a nan shine, in muka duba, sometimes, ba ma sometimes ba, always, ba za mu iya buɗe multiple chart ba. Misali, mu ce mu buɗe Euro USD chart, mu buɗe GBP USD, GBP JPY, gold, mu buɗe su on one screen. Ba za mu iya ba, sai dai kawai za mu iya buɗe chart guda ɗaya ne. Misali, a ce ina so mu buɗe two chart a wurin nan. In na zo nan wurin nan na danna two chart, za mu ga cewa zai nuna min dole dole sai na yi upgrading to premium version sannan zan iya buɗe multiple chart. Ba zan iya buɗe multiple charts ina nan wurin nan ba. So in muka yi upgrading to premium version, za mu ga zai ba mu damar da za mu iya buɗe multiple charts a jikin screen namu domin ya zama cewa muna watching different market at the same time. So wannan shine another advantage na using premium version na make da suna TradingView. Sannan the last and the most important advantage na using premium version is za mu iya samun replay mode. Me ake nufi da replay mode? Replay mode din is used for backtesting most of the time. Maybe kai creating strategy, kana so kai backtesting nashi, so kana so ka cire duk wani abu da ya fara nan, ya zama cewa chart din ya zama kamar sabo. Misali, muka zo nan, this is 15 minute time frame. In na ce ina so in yi cutting daga nan wurin nan, zai nuna min "Test your strategy with intraday bar replays." Dole sai na yi upgrading to premium version sannan zan iya cire, zan iya cutting nashi a 15 minute time frame. But amma in zan je daily time frame, in zan zo daily time frame in danna bar replay mode a daily time frame, za mu ga cewa zai bani yi cutting space a daily time frame. Kamar yadda muka gani, ya bani na cutting space a daily time frame, which means wayannan candlestick da suke wurin duk sun fita. So maybe ina so in testing strategies ina ne, zan iya in yi playing nashi domin ga in yi testing strategies ina, ya zama cewa ina following nashi bit by bit. But amma what if ba daily time frame ba ne da highest time frame dina da nake trading, ina using 1 minute time frame, 30 seconds, 5 seconds, the lower time frame, which means a lower time frame ba za mu samu opportunity da za mu yi backtesting strategy namu ba da sauransu. But amma in muka yi upgrading to premium version, duk zai ba mu daman da za mu iya cutting wayan nan on intraday har a seconds time frame, 1 seconds time frame, duk za mu iya cutting domin mu ya zama cewa mun samu opportunity da za mu yi testing strategies namu da sauransu. So kamar yadda na gaya mana a wannan video ɗin nan, zan mana example, zan nuna mana yadda za mu yi upgrading account namu from a free version zuwa premium version domin ya zama cewa duk wayannan features ɗin nan mun same su kuma mun samu daman da za mu iya backtesting nasu, and everything da za mu yi a nan wurin nan is under $1. Za mu yi spending just $1 ko kuma less than $1. Kamar yadda na gaya mana, sometimes za su cire $1 din, za su dawo da shi, sometimes kuma ba za su ma taba $1 din ba. If I could remember, akwai time da na yi using, I think it's GT Bank Mastercard, but I mean Visa card, sorry, ba su touching $1 din ba, su yi upgrading abin already, ba su taba $1 din ba. But amma the second time da na using Chipper Cash na, sun yi taba $1 din, but amma ba su refunding dina back ba, which is something I can just give away, give it out in to get all duka wayannan features in them. So without too much talks, without much wasting of time, zan nuna mana step by step yadda za mu yi domin ya zama cewa mun yi creating, mun samu wayannan free versions nan da sauransu. So kamar yadda muke gani, in na koma jikin, what is it called, in na koma main menu na charts in na koma home screen, I mean, na charts din, za mu ga, bari mu je mu ga prices din da kuma other features din kafin mu yi wannan. In muka duba, za mu ga cewa za su nuna mun upgrade a nan wurin nan, suna ce mun yi upgrading kenan. So in na clicking upgrade din, bari mu ga abin da za su nuna. Za su nuna mun prices na pro version, pro plus version da kuma premium version. So duka za ku iya selecting kowanne, but amma since muna so mu yi taking advantage na all wayannan features ne, za mu je for the premium version. So muka duba nan, za mu ga cewa pro version ɗin nan, it costs $14.95, which is $14.95, while the pro plus version is cost $29.95, sannan the premium version, it costs $59.95. So duka in muka zo muka duba features na pro version a nan, za mu ga za mu iya adding 5 indicators, Za mu samu two chart window, which means za mu iya buɗe two charts ne kawai a window namu. Misali, mu ce Euro USD da GBP USD kawai shi za mu iya buɗe on one chart. Sannan za mu samu 20 server side alert, za mu samu 20 alert. Sannan za mu samu ads free, ba zai nuna mana ad ba. Sannan za mu samu volume profile indicators. Sannan za mu samu custom time intervals. Sannan za mu samu multiple watch list, za mu iya creating watch list, abu wanda na manta ban yi mana bayani a kan shi ba. So sannan za mu samu, kamar yadda na gaya mana, watch list wanda bai mana bayani a kan shi ba. Za mu iya creating different watch list namu. Maybe za mu iya creating watch list na currencies, za mu iya creating watch list na me yake da suna indices, watch list na cryptos da sauransu, duk za mu iya creating wannan. Sannan za mu samu bar replay mode on intraday, which is for our backtesting kenan. Sannan za mu samu multiple, I mean multi monitor support in desktop apps, which means za mu iya opening chart ɗinmu ko a desktop at least kamar guda biyu ko kuma more than two desktop. Misali, mu ce kana da laptop ɗinka, za ka iya login a laptop ɗinka, za ka iya login a phone ɗinka, za ka iya login in ka je wani laptop ɗin wani abokinka, ko kuma in ka je cafe ko kuma wani wuri, za ka iya login chart naka a ciki domin kai looking at it. So wannan shine features na pro version. In muka duba pro plus version, za mu ga za mu samu 10 indicators instead of 5 indicators a pro, za mu samu 10 a nan. Za mu samu 4 chart layout, za mu iya buɗe 4 charts in one screen, which means za mu iya buɗe GBP USD, Euro USD, GBP JPY, gold, za mu iya buɗe su a one chart. Sannan za mu samu 100 server side alerts, za mu samu 100 alerts instead of 20 alert da yake a pro version. Sannan nan still shi ma za mu samu ad free. Sannan za mu samu 10 safe chart layout, za mu samu intraday exotic chart, za mu samu chart based on custom formulas da sauransu dai kamar yadda muke gani. So while in muka zo premium version ɗin nan, which is for the $59.95, za mu ga cewa za mu iya adding 25 indicators a chart namu. Me za mu yi da 25 indicators? Za mu rudar da kanmu ne kawai, but amma still sun ba mu opportunity cewa za mu sa 25 indicators a chart namu, ba matsala. Sannan za mu samu 8 charts in one layout, za mu iya buɗe chart guda takwas a layout guda ɗaya. Za mu zo mu ga yadda za mu yi shi mun yi subscribing. Sannan za mu samu 400 server side alerts, za mu samu alert har guda 400. Sannan za mu samu unlimited save chart layout, which means za mu iya zuwa baya-baya a chart namu, za mu samu unlimited wannan. Sannan za mu samu second base interval, za mu samu alert that doesn't expire, alert namu ba zai expire ba wannan. Za mu samu four times more data on chart, which is 20,000 bar replay mode, za mu samu shi a kowane time frame da muka je. Sannan za mu samu publish interval, invite only indicators, za mu iya samu muna da premium indicators, za mu iya sharing nasu da other people. So duka nan wurin nan ba za mu je for this pro version ba, ba za mu je da pro plus version ba. Muna so mu taking wannan premium version ɗin nan for as low as $1, za mu yi subscribing nashi domin ya zama cewa duk wa'innan features ɗin nan mun same su kuma mun yi taking advantage na wannan features ɗin nan. So wayannan su ne abubuwan da za mu gani. Kuma kamar yadda muke gani is monthly payment. In kai subscribe wannan, every month dole sai ka zo ka ƙara da ka yi subscribing. So abin da zan yi a nan wurin nan shine zan nuna mana yadda za mu yi a subscribe, abin da za mu samu shi for $1 kamar yadda na gaya mana. So what are the step by step da za mu bi in order for us to samu wannan abin nan? So kamar yadda muke gani a nan wurin nan, already charts nan na riga na yi loading nashi, na riga na taɓa yin subscribing da wannan chart. So ko da ce na cin yanzu na ce zan je in yi using card dina, dole sai na biya $59 nan. So abin da zan yi a nan wurin nan shine zan yi creating abu biyu zan iya yi a nan wurin nan. In ina using a Windows, in ina using computer dina, ko in je in yi clearing data dina gaba ɗaya da ke cikin Chrome dina, in yi starting afresh, in yi registering afresh, ko kuma in yi creating wani sabon Google Chrome, in yi creating sabon Google Chrome. So ya za yi creating sabon Google Chrome? Bari in a ƙara opening wannan. Ok, so ya za yi creating sabon Google Chrome? Yadda zan yi creating sabon Google Chrome a nan wurin nan shine, in muka duba a nan wurin nan, a nan sama za mu ga cewa muna da wayannan three dots ɗin nan. Zan yi clicking wurin three dots ɗin nan. Mun gane ko? In na clicking din shi, abin da zan zo in yi a wurin nan shine zan yi creating, what is it called, new window.
Zan yi creating new window a nan wurin nan. So na danna new window, zai zo zai buɗe mun wani sabon Google Chrome a nan. Mun gane ko? Zai dawo da ni a like page na Google Chrome a nan wurin nan. So what I will do, na fita daga can wurin, na tapping new window, already wancan existing windows nan existing yana nan, which is this for the $59 yana nan, and wannan sabon new tab da na putting in yana nan. So zan iya, this is the first step, zan iya yin haka, ko kuma second, zan iya tapping wurin nan inda nike da wannan sign ɗin nan mai kaman mutum ɗin nan. Kamar yadda muka gani, za mu ga cewa ina da a lot of account na Google da nike da shi. Ina da wannan Arewa, which is the first one. Sannan sai second one ɗin nan wanda nake muku example din na cikin shi shine wannan Arewa Flex ɗin nan. So abin da zan yi a nan wurin nan shine zan zo add, zan yi clicking add. In na clicking add, zan yi creating wani different Google Chrome kenan, sabon Google Chrome wanda ba a taba, zai zama cewa kamar na installing ne yanzu yanzu nan. So zan yi clicking nashi. Na clicking nashi add, zai nuna min kamar yadda zamu gani, zai nuna min in yi sabon installation da everything. Kamar yadda muka gani, zai ce min "Start up your new Chrome profile, blah blah blah." So zan continue without an account. So zan yi renaming nashi. So what I will rename it a nan wurin nan, zan ce bari renaming nashi free trading. Bari renaming nashi free trading. Let me put the background as black, sai clicking done. Mun gane ko? So yadda na yi shi haka ɗin nan, ya bani sabon Google Chrome, babu komai, ba a taɓa yin komai a cikin shi ba. That's what this thing is telling me anan, ba a taɓa yin komai a cikin shi ba. So na farko dole in samu fresh email address. Mun gane ko? Zan samu fresh email address na farko kenan. Na biyu kuma dole zan samu yeah, fresh email address. That's what I will be needing for now a wurin nan. So ban so in je Google ina creating sababbin email address da sauransu, ban so in je ina ta yin wannan. So what I will do, kawai zan zo zan iya tapping in ce free email. Mun gane ko? Free email accounts. Zan yi searching free email account. So akwai inda za mu iya samun free email account. Misali, ok, ina zuwa, akwai site da nake wannan na free email. Let me check for it, then zan nuna muku site din so that you can use. Okay, sorry, na manta sunan email din. So I have, I mean, site da zan sama free email, inda zan yi samu free email da zan yi using. So I have to go and search for it. So na farko, kamar yadda muke gani, zamu ga sunan site ɗin is called TempMail. So za mu iya searching tempmail.org a browser namu, ko kuma muka je Google za mu iya typing TempMail, za mu ga sunan site ɗin. So sai mu login zuwa site ɗin. So muka zo nan, a nan site ɗin nan, za mu ga cewa zai ban email address, which is temporary email address. In na creating account da TradingView da shi, zan iya samun verification message a nan wanda zan using in yi verifying. So wannan shine step number one da zan yi, abu na farko da zan yi, which is looking for wannan email address in samun temporary email address. So in muka samu temporary email address like this, what I'm going to do is I'm going to copy the email address kamar da muke gani, for faha menene menene at cx menene blah blah blah.com. So the next thing da zan yi, zan open a new tab. Ba zan yi closing tab na email ɗin nan ba, zan bar shi, zan buɗe wani sabon tab kuma. Na yi opening new tab, zan searching tradingview.com. So abin da zan yi, zan yi tapping TradingView. Gane, zan yi tapping TradingView, sai entering. So za mu gan shi nan, zan yi clicking TradingView. So let's wait for it to load. Okay, so in muka duba, za mu ga cewa after me clicking TradingView, za mu ga mun saba sabon TradingView, ba login, ba komai. So what I will do, zan zo nan wurin nan, zan clicking get started.
Get started, which means I'm starting a new account kenan zan creating. So in muka duba za mu ga cewa plans for every level of ambition. Mun gane ko? Blah blah blah. So za mu ga price ɗin a nan, just like kamar yadda muka gan sa can. So nan za mu ga sun ce try free for 30 days, try free for 30 days, try free for 30 days. Sannan za mu ga or skip trial and pay now, skip trial and pay now. So abin da za mu yi, ba za mu yi skipping ba, za mu yi clicking on try free for 30 days ɗin nan. So zan yi clicking ɗin shi. Premium ɗin, kan mu manta, premium version ɗin shi za mu je, premium ɗin shi zan yi using. Zan yi using premium ɗin. So na using premium ɗin, na clicking try free for 30 days. So muka zo nan za mu ga sign up with Google ko kuma Facebook kaza da kaza. So I'm going to sign up with my email. Mun gane ko? Zan yi signing up da email ɗina. So zan yi clicking email. So in na clicking email, email da na copying a nan, which is wannan kenan, for Faha ɗin nan a 4233@blablabla.com, shi zan zo zan yi pasting nashi a nan. Mun gane ko? So zan yi typing password, zan yi creating password. So bari yi creating password. So na yi creating password, zan danna I have read terms and condition blah, zan yi danna I'm not a robot. So zan create account. Okay, username. So sun ce na manta ban sa username ba. So on username bari sa, let me put Abdul test. Bari sa Abdul test. So sai in create account. Okay, so in muka duba nan za su ce mana, za mu ga sun ce mana your account is not active yet, please verify your email address, which means sun yi min send the link a email address da na using da shi in je in yi verifying account ina tukuna, sannan zo in ci gaba da processing. So what I will do is zan dawo nan, in na shigo a temporary email address ɗin nawa, kamar yadda muke gani za mu ga cewa ga email ɗin nan sun yi sending for the confirmation. Zan yi clicking nashi. Zan yi clicking domin yi confirming email address ina. So na clicking, email din zai buɗe. "Hi Abdul Test, please confirm your email address by clicking the button below." This is so mun gane dai duka dai suna magana da activation and blah blah blah. So zan clicking activate account. Mun gane ko? Zan clicking on activate account. So na clicking on activate account, za mu ga cewa zai kawo ni new tab, zai open a new tab. So za mu jira new tab din ya gama loading tukunna. So za mu jira shi ya gama loading. Okay, so nan muka duba za mu ga cewa ya gama loading, ya gama loading. So za mu ga cewa yanzu price ya koma 10.15, 17.15, 30, saboda suna running 30% discount na December. So shi yasa muka ga ya koma haka. So za su ce mun in yi filling wayannan abubuwan nan. So first name dina zan rubuta Abdulbasi, last name zan sa Muhammad. So zan sa, I would like to opt out from marketing emails. So ban so su dinga damuna da email, so sai da na continue. So za mu ga zai ƙara da ni nan, so inda zan ga wannan. So the next thing da zan yi a wurin nan shine what I'll be doing, sai zan ƙara dawowa wurin premium version ɗin nan kenan. So try free for 30 days, sai in ƙara clicking nashi. Zan yi clicking na try free for 30 days nan. So email ɗin can da na creating, temporary email ɗin can, ya riga ya gama amfanin shi kenan, ya gama aikin shi, ba ban da komai da zan yi da shi. So now what we need to do yanzu next is how to purchase it for that $1 ɗin nan, yadda zan making payment for $1. So kamar yadda muke gani zai kawo nan, za mu ga pay with card, pay with PayPal. Mun gane ko? Pay with card, pay with PayPal. Premium trial for 30 days is $0. Is $0. Mun gani ko? Sannan za su ce payable on January. Za mu biya. Okay, sorry, mun mistake. This is a 360. Mun choosing yearly payment. So zan koma baya. We are not supposed to choose for year, monthly za mu using. So zan clicking nan. So zan mai, in muka duba nan za mu ga yana annually, zan mai da shi monthly. Yeah, zan mai da shi monthly. Okay, I think that's why the price change ya koma nan. So zan mai da shi monthly. So zan click in try free for 30 days. Okay, so in muka duba za mu ga pay with card, pay with PayPal, premium trial for 30 days za mu ga $0.
Payable on January 3rd, za mu biya $59.95. So wannan ba matsala ba ne, as long as muka yi subscribing for the premium version. In ya rage kwana ɗaya da zai expire, za mu iya zuwa mu canceling, za mu iya zuwa mu canceling payment ɗin. So ba zai automatic debiting namu ba, ba zai taba mana kuɗin mu ba. Za mu iya canceling nashi. In mun canceling nashi, it shows that ba za mu purchasing ba kuma. Mun gane ko? Ba za mu purchasing ba kuma. So abin da za mu yi a nan wurin nan shine, nan za mu zo mu sa card number namu, za mu sa date ɗin da kuma CVV ɗin nan, sannan za mu sa sunan da ke jikin card ɗin, sannan za mu yi filling details namu a nan wurin nan, country, state, city, street da kuma zip code namu. So mun yi putting nasu duka, sai mu zo mu danna wannan "I authorize TradingView to charge automatically every month until" menene. Za mu clicking nashi, sannan sai mu danna start 30 days free trial. So abin da zai faru a nan, ni ba zan yi payments ɗin nan ba for this wannan free trial ɗin nan, saboda akwai offer da suka bani a one of my main trading wannan ɗina. Akwai offer da suka bani a wurin. Okay, sorry. So akwai offer da suka ban so that zan iya making duk wani payment na for just $1, and shi ma dalilin da yasa suka ban wannan offer din saboda nakan yi subscribing a kan shi time to time. So bai zama cewa nakan caccanza ba all the time, saboda okay, na ce zan dinga caccanzawa, bayan da za a yi zama cewa zan dinga zuwa bank ne ina neman card, saboda in ka riga kai subscribing free version ɗin nan da card ɗinka, ba za ka kuma iya ƙara using card ɗinka ka yi a wani ba, ko ka buɗe wani account, ka buɗe wani sabon Google Chrome, ba za ka yi using wannan card ɗin nan ba, sai dai ka making real payments ɗin da card ɗin. So dalilin da yasa kenan, because I've been making purchases on wancan, shi yasa suka ban wannan offer ɗin nan. So abin da za a yi, ba zan yi making payments a nan ba, zan koma wancan da suka ban $1 offer din, sai yi making payments din a wancan $1 din. But amma payments din duka yanda zan yi shi a nan wurin nan, haka shi ma za ku gani a yanda zan yi shi a can wurin, haka za ku yi shi a nan wurin nan duka. So I think wannan shine inda offer din yake. Okay, yeah. So kamar yadda muke gani, za mu ga cewa sun ban offer for just $1 duka, tun daga kan pro version har zuwa premium version. So zan yi making payment $1 kawai shi zan using, and offer din, it has just 3 days to go kafin ya end. So abin da zan yi a nan wurin nan shine zan yi clicking upgrade. Since saboda na riga na taɓa yin subscribing ba so ɗaya ba so biyu ba, so shi yasa za mu ga upgrade, amma in sabo ne shine za mu using yanda na nuna muku a wancan ɗin nan. So zan yi clicking upgrade. Na click on upgrade. So bari mu jira shi ya buɗe mana tab ɗin. Okay, so muka gani, za mu ga cewa premium plan for $1, total billing price $1 duka nan wurin nan, and I'm paying for just one month, not annually. In a ce zan biya na shekara ɗaya ne, I will just pay $49, which I would like to, but for the sake of this video, let's just go for the $1. So zan yi clicking next. So sai suka ce need extra market data. Zan ce I'm good without it. I need that data, so I'm good without market data din. In je next. So kamar yadda muke gani, da akwai card dina da na taɓa using a nan wurin nan, which is for the one click payment kenan. Akwai card da na taɓa using, and I don't think if it is, saboda last da na using Chipper Cash, card dina da ke Chipper Cash. So ban sani ba if it's still okay, ba card din ba ne na Chipper Cash. So what I will do is zan koma pay with card. Zan da pay with card. So wannan zo pay with card, kamar yadda muke gani, duka everything is there. This is my address da ke jiki da na using. So what I need to do is to put my card details a nan wurin nan, sannan sai in danna complete purchase. So zan yi posting video din, sai in sa card details ina, sannan sai in na wannan din sai nuna muku yadda zai nuna muku in kun yi purchasing. Okay, so na sa card details ina kamar yadda muke gani. So na using Chipper Cash card dina. So kamar yadda muka gani, transaction amount $1, card number gashi nan. So zan yi clicking code da suka yi min sending, which is kamar OTP kenan, and the OTP is 578870.
43. So wannan shine OTP. Zan yi clicking submit. Zan yi clicking submit. So za mu jira ya loading ya gama processing. Okay, so kamar yadda muka gani, sun ce min payment error, limit exceed, which means ba zan iya using card ɗin kenan ba. But amma I think saboda ba card ɗin na using a wannan ba, shi yasa yake nuna mun haka. So what I think I will do again, ina ga what I will do again is I will use another Chipper Cash app card ko kuma wani card dai daban. Let me see if I can get a ko card cikin brothers ina ko kuma wani, then I will use it again so that mu ga yanda payments ɗin zai. Okay, so I think problem then is from me. So na duba Chipper Cash dollar card dina, this is the same number da ke ciki. So na tuna ba naira card na Chipper Cash na using ba, is the dollar card. So what I will do is zan yi clicking nan so that ya zama cewa I still use the card or my dollar card domin yi making payments. So zan danna complete purchase. So in za ku yi using a dollar Chipper Cash app ɗinku ne, a Chipper Cash card ɗin. So yawwa, so kamar yadda muke ganin, zamu ga ya sa mana "Thanks for purchasing," which means na purchasing everything a nan wurin for just $1. So na purchasing for $1. So abinda zan danna next, zan danna start chatting. So zan danna start chatting. So in na danna start chatting yanzu, zamu ga cewa zan samu full premium version din. Zan samu full premium version. Zan samu full premium version. Okay, so kamar yadda muke gani, chart ina yanzu ya yi loading up. So yanzu in na zo nan site ɗin nan, na danna nan, za ku ga cewa yana mai indicating premium, so which means I'm on premium version kenan. So zan, this is 1 minute chart, zan koma 5 second. So muka duba muka cewa chart ina da 5 second time frame. Bari in koma da shi 1 second time frame. This is 1 second. This is how 1 second time frames looks like. Mun gane ko? Everything da ke faruwa na wurin, it happens in every second. So this is 1 second time frame. So let's go back to, let's say, 15-minute time frame. So let's take for example, mu ce ina so in yi back testing, amma ina so in yi cutting daga nan wurin nan. In na danna replay mode, zai kawo min wannan arrow na selecting inda nake so in yi cutting. So misali mu ce ina so in yi cutting nan, in na danna cut, za mu ga cewa duk abin da ke gaban shi ya ɓace. So in ina so in yi replay, in yi backtesting da sauransu, zan iya cewa okay, maybe for example, let's say I have a break in market structure, that's ina so in backtest, ina da supply nan. So I want to look for trade if price come back to supply ɗin nan. So zan iya tapping into this. Za mu ga cewa new candles suna forming. So I will be able to backtest with it. In gane ku? Zan iya using backtesting domin in yi hiding charts in ga yadda ability na trading dina da sauransu yake, yadda zan iya wannan. So in na gama, zan iya danna nan canceling, in ce yes. So zan yi canceling komai da komai. So zan iya buɗe multiple windows. Misali, this is a premium version. Na zo wurin nan search layout, kamar yadda muke gani, zan iya buɗe two windows, two charts, kamar yadda muke gani, chart guda biyu. Zan iya buɗe two charts. This is another chart, USD USD cash. So let's take for example, mu ce wannan chart ina son buɗe euro USD. So zan muka duba nan, zamu ga cewa nan wurin nan ina da US, ina da Nasdaq, chart na Nasdaq, nan kuma ina da chart na euro USD. So zan iya mai da shi four charts. Misali ce na son buɗe chart a guda huɗu, zan iya buɗe shi four charts, which means zan iya buɗe Nasdaq a nan, euro USD a nan. In na zo nan wurin nan kuma mu ce in buɗe GBP USD a nan, wannan na kasan nan kuma zan iya buɗe gold a nan.
So muka duba, za mu ga cewa zan iya watching four charts at a time. Ba wai sai na ta switching into chart chart ina switching ba, zan iya kawai watching four chart at a time. In na ga dama kuma zan iya ƙara breaking nashi into six charts. Mun gane ko? Zan iya kallon chart har guda shida nan. Euro USD, nan zan iya putting wani chart nan nan nan, kamar yadda dai muke gani, about four charts a nan wurin nan. But amma not to confuse, it's better to open at least four charts ko kuma two charts, yadda za mu iya ganin abin da muke sosai da sosai. So this is another feature of it. Mun ga yadda za mu iya koma seconds time frame, za mu buɗe multiple layout, za mu buɗe replay mode, za mu iya using 400 alert, sannan indicators kuma za mu iya sa indicators har guda 25. Sannan za mu iya creating multiple watch list a nan. Kamar yadda muke ganin nan, muna da wannan watch list nan, zan iya creating wani watch list sabo. Kamar yadda muke gani, ina da my favorite watch list, ina da red list, sannan ga main watch list. So zan iya ƙara adding wani watch list a wannan wanda zan iya dinga kallon markets da sauransu. So wannan shine da za ku yi ku samu premium version na TradingView, domin ya zama cewa kun samu all wayannan features nan da zai zama cewa ya help naku in trading da kuma backtesting da za ku yi a market. So I hope video ɗin nan is going to help you guys so so much in samun wayannan abubuwan nan, domin ya zama kun yi backtesting properly, kun samu abin da kuke so a trading din.